Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Adam A. Zango ya faɗi dalilin da ya sa ya yi aure cikin sirri, sannan za ku ji dalilin ƙin zuwansa bikin amininsa Jamilu Kocila. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, yau kusan kwana 3 kenan da ɗaura auren jarumi Adam A. Zango da amaryarsa Maimunat, wacce ita ma 'yar cikin masana'antar ce ta Kannywood, wanda aka auren nasu cikin sirri. Sai bayan an ɗaura auren sannan aka fito da maganar an ɗaura auren, inda yanzu za ku ji cikin barkwanci suke magana da babban abokinsa wato Jamilu Kocila, inda a da a baya Adamun yake masa gorin aure akan ya kamata ya je ya aure, inda yanzu yake bayyana wa Adamun cewa to shi ma yau gashi yana da aure, ya fita daga gorin nasa. Sannan ya bayyana cewa August ta zo masa da alkhairi sosai da shi da mai gidansa wato Adamun. Sannan Jamilu Kocila ya faɗi dalilin da ya sa ya hana Adamun zuwa wajen shagalin bikin nasa. Ga kuma bidiyon ku kalla. Masu kallon mu, kamar dai yadda kuke gani nan gidan jarumi Adam A. Zango ne, inda amininsa Jamilu Kocila ya kai masa ziyarar tattaki ƙafa da ƙafa, inda cikin wannan bidiyon ne suke barkwanci suke maganar akan irin goranta mai auren da Adamun yake yi. Ga kuma bayanin nasa da yi akan cewar shi ya hana Adamun zuwa wajen bikin nasa saboda kar a wahalar da shi. Idan jami'an masana'antar Kannywood sun ba shi uzuri, to fa baƙi ba za su ba shi uzurin sawunsa ba, dole sai sun wahalar da shi. Ga dai bidiyon ku kalla yanda cikin barkwanci suke magana.
Janar ne.
Eh, janar ne.
Janar ne a gidan soja.
Eh, da aka yi ne. Ana baka ga gudunmawa na.
Halami zai wulaƙanta. Da lafiya ka daina turo mun mutane suna tura mu a kawai. Wannan kuɗin ka ne ka
A shi ke ranka da sai dala. Eh.
Ni fa ka san na fi samu.
Allahu akbar.
A haula wala. Ka gani da yake ba na hawa ne.
Eh, naka ne kuku cida.
Ba na hawa ne.
Ka samu tuwo miliyan kusan 20.
A mu August namu ne ai. August namu ne.
To wane ne August?
August. A na fi son da laga. Ka ba.
Wai ashe kai ka hana ciyaman zuwa bikin ka?
Wallahi ni ne ce ka yanzu saboda mutane sun yi yawa. Ka gane na san me yasa da ce idan ya zo wurin nan za a iya jagula mai gaba. Wa zai tare shi?
Yan uwa na yan fim za su iya kiyayewa, amma ba
Yawa baki ba za su kiyaye ba, ba dan wani abu ne shi yasa kawai. Ka gane saboda yana cikin lalurar wannan kuma mutane sun yi yawa. Ka gani.
Wai an ce ka zo kwasar gara ba yadda ake ce fa ne.
A shi yayi wannan da ba shi wani lokaci shi yake mace kare ba.
Wai ke dai ina shi ne?
Wallahi Allah wani lokaci ba na maganin. In zai zo gidan ba na nan zai je idan ya hada yabo ya san yadda ake.
Ba damuwa wannan mai sauƙi, amma dai ni yanzu jama'a ina so in faɗi muku ne na fita daga hannunsa. Wulaƙanta ni ya fita. Bayan ni kanar. To gala.
Ka da ba ta dai kawai ciwon jana.
A shirya. Na ga alheri a shirya.
Me za a shirya?
Na ce a shirya sun mu.
A ban gane ba.
Idan da rabo ma.
Janar ne.
Eh, janar ne.
Janar ne a gidan soja.
Eh, da aka yi ne. Ana baka ga gudunmawa na.
Halami zai wulaƙanta. Da lafiya ka daina turo mun mutane suna tura mu a kawai. Wannan kuɗin ka ne ka
A shi ke ranka da sai dala. Eh.
Ni fa ka san na fi samu.
Allahu akbar.
A haula wala. Ka gani da yake ba na hawa ne.
Eh, naka ne kuku cida.
Ba na hawa ne.
Ka samu tuwo miliyan kusan 20.
A mu August namu ne ai. August namu ne.
To wane ne August?
August. A na fi son da laga. Ka ba.
Wai ashe kai ka hana ciyaman zuwa bikin ka?
Wallahi ni ne ce ka yanzu saboda mutane sun yi yawa.
Ka gane, na san me yasa na ce idan ya zo wurin nan za a iya jagula mai gaba. Wa zai tare shi?
Yan uwa na yan fim za su iya kiyayewa, amma ba
Yawa, baki ba za su kiyaye ba, ba dan wani abu ne shi yasa kawai. Ka gane, saboda yana cikin laluran wannan, kuma mutane sun yi yawa. Ka gani.
Wai an ce ka zo kwasar gara ba yadda ake ce fa ne.
A shi yayi wannan da ba shi wani lokaci shi yake mace bare ba.
Wai shi ne na shi ne?
Wallahi Allah wani lokaci ba na maganin. In zai zo gidan ba na nan, zai je idan ya hara yabo ya san yadda ake.
Ba damuwa, wannan mai sauƙi, amma dai ni yanzu jama'a ina so in faɗi muku ne na fita daga hannunsa. A zama wulaƙanta ni ya bayan
Eh.
To gala.
Kana da ba ta ɗaya kawai ka ci wani janar.
A shirya. Na ga alheri, a shirya.
Me za a shirya?
Na ce a shirya sun
A ban gane ba.
Idan da rabo ma.
Eh, a
To wannan kenan. Da wannan muke addu'ar Allah ya ba ku zaman lafiya gaba ɗayanku. Sannan da wannan muke fata Allah ya sa mutuwa ce kaɗai za ta raba wannan auren na Adamu, domin kuwa ya yi ɗaya, ya yi biyu, ya yi uku, duk bai ji daɗi ba, inda a da ya ce ya ma haƙura da auren gaba ɗaya, inda yanzu aka ɗaura auren nashi. Wane fata za ku yi masa? Muna addu'ar Allah ya ba shi zaman lafiya, ya sa mutuwa ce kaɗai za ta raba. Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da idan wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.